أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أيها musulmi bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa su yi haƙuri, kamar musamman jakadun sharri, wato ‘yan ɗariƙan Tijaniya, idan suka kirkiro wani abu, wani al'amari wanda suke ƙoƙarin su farraka kan al'ummar musulmi, to dole ne mu wannan dalilin ya saka a yanzu ban saba gaba naga dole da buƙata mu yi brush ma abubuwan da ɓeran faira ya karanta a jiya ne nake tsammanin ko a shekaran jiya, akan matsayin cin mutunci da ya tashi yi wa Sheikh bin Usman, kuma ya yi ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam karo na biyu. Wannan maganganun nashi, duk da a ƙarshe za mu yi kira zuwa ga gwamnatin jihar Bauchi biyu. Yayi na farko, iya abin da za a iya an je an yi ƙaransa akan a kira shi ya zo ya janye maganansa, bai janye ba kuma bai yi. To gashi yanzu ya sake, zan goge shi ne in solle shi akan abin da ya shiga wanda ya fi ƙarfinsa. Shine ya shiga gidan loga kuma bai da ido a wajen. Ya ci mutuncin Sheikh bin Usman, alhalin Inyas, inda Inyas zai dawo a yau, Inyas bai wuci ya zamo ɗan play class a gaban Sheikh bin Usman ba. Akwai wanda Allah Maɗaukakin sarki masa na haddan Alƙur'ani da sanin hadisai da adabi da lugha da kuma turanci. Inyas kansa da dai da bai fi ƙarfin, bai wuci ɗalibin play class ba a gaban bin Usman. Kuma wal kullu yashhad ala dhalik, kowa zai ba da shaida akan wannan. Yayi maganganu da yawa, maganganu na jahilci kuma wanda ba su da alaka da ilimi. Ya zo ya shiga babin da ba shi da idanu a kai, shine ya shiga babi na lugha. Lugha kuma ba sa'ar ka bace ba. Ƙazaman malamai ƙazantattu waɗanda suka sha bid'a suka ƙoshi, waɗanda suka koyar da kai, ba su tsaya suka koya maka sanin darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bin Usman ya karanta ne darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yasa ba a Allah madaukakin sarki bai kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ba a cikin Alkur'ani mai girma, amma kai ka zo kake so ka kakaba. A anta a'lamu amillah, kafi Allah madaukakin sarki sani ne? Sai ka zo ka tafi wai ilimin balaga, alhalin abin da malamai bulaga waɗanda suke malamai waɗanda suka yi takhassusi akan balaga, su sun riga sun yi magana akan wannan abin tun a baya. Saɓanin irin abin da kake ɗauka, ka ce annadab wal isti'taf, saboda jahilai ne suka karantar da kai wanda ba su san me suke yi ba. Kalman annadabu zaka ɗauko akan hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ɗaura masa, kuma da sunan wai kana kare hakkin Annabi Muhammad. Ko ka san cin mutuncin Annabi ne wannan kalman? Wai ma ka san tukunna menene babin nadab da annida a wajen mulukawiyun? Ka sani? Ka san a ina nadab take zama? To biyo ka zo mu biya maka karatun. Luga ba gidanka ba ne wallahi, in ka shiga sai ka fita da cin hincin za a cire ka. Ka tsaya kawai a iliminka na sufanci, ka tsaya a iliminka na sanin na kowa Allah ne. Ka je kai kafircinka ka mutu, in baka tuba ba Allah ya danna ka a wuta. Shine. Amma ka zo ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ka ɗauko ya Ka manna a jikin sunansa, wani ya manna ya yi kuskure, an gyara masa, kai kuma ka fito ka maimaita kuskuren da yi, wanda sunan kana kare hakkin manzon Allah, kana cin mutuncin manzon Allah a ilmiyyar, a ilmance. Kuma za mu karanta ma za ka ji. Da haka abin da ka faɗa akan hakkin Annabi Muhammad na abubuwan da ka karanta, cin mutuncin Annabi Muhammad ne, zagin Annabi Muhammad ne karo na biyu. Kuma dole a hukunta ka da ikon Allah, insha Allah ta'ala. Ko ka fito ka janye kalman da ka faɗa akan annabinmu, ko kuma hukuma ta hukunta ka. Shine. Bari ku ji abin da zan yi sharhi a kai.
Tunda kusan Shehu Daman yana zaune. Amma dama Jafar ta dan wani guri ba laifi. Da suke kallon malaman su ne. Su malaman sun zamo jahilai. To me tsammanin ka ga malaman? Wannan irin musiba kuma in ka zo kana faɗa ta ƙu'ud duniya wala ta qu'ud. Sai ka ga duniya ta yi suna kaman ka taɓa wasu muƙaddasai, ka taɓa wasu ma'asumai wanda ba a kai a yi magana a kansu ba, sun rufe ƙofa.
Kaga jahili wai shine zai kalli wai malamai ce musu jahilai. Kai da baka san me ake nufi da suna annadbu wal istitaf ba a babin lugha, kai ne zaka zo kana kiran wani da suna jahili?
Wannan maƙiya annabi ya kamata ku cire wannan gilli a zuciyanku. Malaman kunnan ku sani, kafin su akwai malamai wanda su ma kuma ɗufanuwa suka yi, kuma babban mushkilansu shine wato yanda salafiya ta canza manhajiya na karatun musulmai. Daga mutum ya je ya ɗan gama haya islam ɗinsa, ko ya ɗan yi NCE ko digiri ko diploma, ya je jami'ar islamiyya ya dawo, sai ya ɗauka ya san komai. Jami'ar islamiyya nan takarda ka je nema, in ka je ka dawo takarda ka nemo ya rajul, ba karatu kai ba, hauka kai ka dawo, ba kai karatu ba, ba ta koyar da komai wallahi. Takarda ka je nema, ka je neman takarda.
To ga amsan ka a nan.
Da sauran jami'o'in
Eh, takardan ka tafi nema a BUK ta hauka ka dawo. Shi yasa har ka gama baka iya tantance menene annadbu a babin annida ba wal istitaf ba. Baka san shi ba kwata kwata. Na rasa wasu irin dakikai ne suka karanta da kai cikin sufaye wayanda suka karanta da kai a Arabic department da kai. Dakikan da suka karantar da kai ba su tantance maka me ake nufi da suna annadbu a babin lugha ba da almandubu a babi na shari'a ba. Baka sani ba.
da suke nan da sauransu da ake neman karatu kun sani, kuma waɗansu ku Allah yakan matsu bakin su su faɗa. Wannan shine iskalin da ya zama na musulmai sun tsinci kansu, yadda salafiya suka jefa su a cikin musiba. In kana da karatu, yi karatu, shine kawai magana.
Yawwa.
Ba wai wani haya wanda ba shine na farko ba. Na taɓa ganin Kabiru Gombe shi ma yayi magana a kai, ya ce ya Muhammadu Na ɗan taɓa masa raddi a fejin Sarki Zaki, yake cewa wai wannan waƙan a cikin baiti ɗaya ya zama ɗan wuta sau uku.
Akan ya Muhammadu ka kula da ni.
A cikin baiti ɗaya ya zama ɗan wuta sau uku. Cewan ya Muhammadu a wajensa shirka ne, ka kula da ni shirka ne, a cikin masoyan kasa da ni shirka ne. To shi wannan da yake ya ɗan fushi wancan Kabiru Gomben karatu sai ya ware, kun san haka suke. Za ku ji bayanin da zan muku, yana so ya soki ainihin madarar cewan mawaƙi da ya ce annabi ka kula da ni, wannan kalman yake so ya soka. Dan me za a ce annabi ka kula da ni? Annabi ne zai kula da kai, wannan haƙƙin Allah ne, annabi ne zai kula da kai, annabi zai ka. Kun san ai yanda suke da sunan tauhidi sai su ruguje annabi, maƙiya manzon Allah, maƙiya annabi. Da sunan tauhidi sai su ruguje annabi, ka kula da ni, wannan haƙƙin Allah. To amma kafin nan sai yi wata shimfiɗa, shimfiɗar da zai yi yanda zan sa muku yanzu ku ji, yanda zaka ga ai wannan yana girmama annabi, wannan yana son annabi, sai yi wata shimfiɗa. An gane? To a shimfiɗar za mu yi masa karatu, nan ne karatu za ku biyo, ba wai wani hayaniya ba. Bayan mun mai karatu a shimfiɗar mun masa, sannan sai mu biyo shi daki na biyu kuma gurin annabi ka kula da ni, sai mu sa masa bashi aljihu, mu ɗauko jelan tarwaɗan mu mai da shi bakinsa.
Yawwa. To tunda kace karatu za a yi, to za ka ji karatun yadda yake.
Bayan ba zagi za ka yi ba.
Ka je ka zauna gaban daƙiƙai jahilai wanda ba su san lugha ba sun karantar da kai. Baka ya tantance menene annadbu, me annadbu a babin lugha, me annadbu a babin shari'a da usul, baka sani ba. Baka ma tantance menene wai annadbu da almandub ba a shari'a, a usul da shari'a da kuma babi na lugha ba. Saboda daƙiƙai ne suka karantar da kai.
Dan ba salafi baka da kunya, karatu ake yi. In ka isa, in kana da karatu, yi karatu. Shi ne kawai magana malam da nake ba ma da jahilan cikin su ba, da su ba ƙananan jahilan ba.
Gashi za mu ma. Wallahi za mu maka. Yawa. Wallahi za mu maka. Zan tabbatar maka da cewa lalle baka san nahawu ba da sauran ka tukunna. Lugha ba abin da ka sani a nan, kuma baka da kafa a nan. Tunda karatun ka ne ma karatun za a maka. Shi yasa a baya Na yi ta magana wa sauran malamai, yaron nan su fita sabgansa. Yawa, su fita sabgansa. Da'awar Bauchi fa sai dan Bauchi. Wannan yaron da kake gani tsagera, iya fahimta da kuma karatun da yake iya ganewa ita ce, ba wani lalama da batu na ilimi da shi ke iya fahimta, babu wannan, babu. Iyaka abin da ke iya ganewa kawai shine idan ya ci mutuncin wani, aka ci mutuncinsa, ko aka taba inda yake masa ƙaiƙayi, shine aka taba inda yake masa ƙaiƙayi, inda ya taso, yawa, inda mahaifinsa ya rayu, to nan ne kawai yake iya ja sai ya shiru. Yawa, saboda ba dan mutunci ba ne, kuma bai taso gidan mutunci ba, kuma bai iya mutunta mutum mai mutunci. Dama ka san anta akramtal karima takarrama, wa in anta akramtal la'ima tama. Zan yi magana akai.
Ganin abin da muka faɗa bai walam tadir izal mimi fi mawadi ba'u tana zuwa da ma'anan kaito.
Yace Allah na da.